Sadi ce. Sadi ce. Labarin Hajiya Maimuna da kujerar tsafi. A tsakiyar wani katafaren daji a wani ƙauye mai suna Kurmi. Mutanen ƙauyen suna yawan tattaunawa da maganganu a kan yadda wannan ƙauye nasu yake zagaye da dajijjika. Sai dai a tsakiyar wannan dajin akwai wani fili wanda wata ƙatuwar bishiya take a tsakiyarsa. Bishiyar ta kasance tsohuwa da suka tashi suka ganta shekara da shekaru. A ƙasan wannan ƙatuwar bishiya akwai wata kujera wadda mutane da yawa suke ayyana wannan kujera ta sihiri ce, kuma babu wani abu da zai dakatar da wannan sihiri nata sai wani jajirtaccen jarumi ya hau kanta, sannan za a samu nasarar dakatar da sihirinta. Babu wanda yake kusantar wannan kujera, gaba ɗaya dajin ma babu wanda yake zuwa wajen. Hajiya Maimuna ta kasance dattijuwa ta ƙwarai a cikin wannan ƙauye. Tana yin rayuwa kamar yadda mutanen kirki suke rayuwa. Ta kasance mai taimako da kirki da kuma tallafin na ƙasa da ita. Mutanen ƙauye suna matuƙar son ta da alfahari da ita. Hajiya Maimuna tana aiki tuƙuru domin ganin ta rufa wa kanta asiri. Tana yin rayuwarta kamar yadda kowa yake rayuwa mai sauƙi. Ba ta da zafafawa a kan komai. Wata rana tana cikin daji tana ‘'yan aikace-aikacenta, sai ta tsinci wata tsohuwar kujera ta katako a cikin wannan daji, an rufe ta da ganyaye. Ta ɗauki kujerar nan wadda ta ganta da alamu na ban mamaki a jiki, da launin duhu a jikinta, ba tare da sanin akwai sihiri a jikinta ko wani abu ba. Ta ɗauke ta, ta tafi da ita gidanta, inda ta ajiye ta a cikin ƙaramar bukkarta. Daga wannan rana komai ya canza. Hajiya Maimuna ta tsinci kanta a cikin wani yanayi mara daɗi, inda idanunta suka yi wani irin duhu, sannan ta koma tamkar inuwa. Ta daina jin daɗin rayuwa kwata-kwata, hakan ya sa ta ƙaurace wa ƙauye, aka neme ta aka rasa. Hajiya Maimuna ta ci gaba da rayuwarta a can cikin daji ita kaɗai, inda mutane da yawa ma ba su san inda take ba. Labari ya bazu dai akan cewa wannan kujera ta sihiri ce, sannan wannan bishiya ita ma ba alkhairi ba ne a tare da ita. Mutanen ƙauye koyaushe suna tattauna zantukan a tsakaninsu. Wani yaro mai suna Ado ɗan shekara 4, mai son sanin ƙwaƙƙwafi, da ƙaninsa mai suna Musa. Ado ba shi da aboki da ya wuce Musa, wanda ya zamo ƙani a gare shi. Suna yin komai nasu tare, suna jin daɗin yadda suke gudanar da rayuwarsu. Ado ya ce, "Ni fa ina so in je daji domin gano wannan kujera." Musa ya ce, "Anya kuwa hakan zai yiwu?" Ado ya ce, "Tabbas ina so mu je domin mu gano abin da ake faɗa a kan wannan kujera." Musa ya ce, "To shi kenan, in dai za ka je, ni ma kuwa za ni domin in gano abin da yake faruwa." Ado da Musa suka shirya suka nufi wannan babbar bishiya. Suna zuwa suka ga bishiyar kamar yadda suka saba ganinta. Resukanta manya-manya ne kuma murɗaɗɗu masu wani irin ban tsoro. Ga duhuwa a gurin. Wannan kujera tana zaune ita ma kamar yadda take. Ƙura gaba ɗaya ta baibaye ta. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Ado ya kalli Musa ya ce, "Ni fa zan hau wannan kujerar domin ko meye zai faru sai dai kuwa ya faru." Musa ya ce, "To ni kam ina nan, zan jira ka domin ganin abin da zai faru, amma ina tare da kai." Ado ya kusanta da wannan kujerar ya hau kanta. Yana hawa sai ya ji wani baƙon al'amari ya ziyarce shi. Gaba ɗayansu suka ji wani sanyi ya ratsa ƙashin bayansu. Amma sai Ado ya ƙara ƙarfin hali ya daidaita zamansa sosai a kan wannan kujera. Nan take dajin ya kaure da wata irin iska da wani sanyi da suka rasa ko na menene. Musa ya kama hannun Ado ya riƙe gam, sai suka ji wata murya tana cewa, "Ku tafi, ku tafi."
Suka rasa daga ina wannan murya take, sai dai sun shaida muryar Hajiya Maimuna. Ana cikin wannan iska, Ado yana riƙe da hannun Musa, sun kasa sakin juna. Sai Hajiya Maimuna ta bayyana da wata irin siffa baƙi, sannan da wata irin inuwa a tare da ita, inda ta fara shaida musu cewa bai kamata su hau wannan kujera ba, saboda kujera ce ta sihiri wanda ta tsinto ta a cikin daji. Hakan ya zame mata abin nadama da dana sani, don an ce wani sihirtaccen boka ne ya sihirce kujerar, sannan tunda ta ɗauke ta, ta zamo la'ana a gare ta. Tana kuka take shaida musu wannan bayani. Ado ya ce, za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin mun taimaka miki. Musa ya ce, tabbas za mu yi ƙoƙari. Sannan ni ma ina tare da kai ɗan uwana, za mu yi iya yinmu don ganin mun rufa mata wannan asirin. Don haka Musa ya kamo Ado sosai ya ja shi suka haye kan kujerar gabaki ɗaya suka zauna. Ai kuwa da zamansu wannan guguwa a hankali ta fara kaucewa, har sai da ya zamana babu wani motsi da suke ji. Gari ya dawo daidai yayin da kujerar gabaki ɗaya ta tarwatse ta bi iska ta ɓace. Hajiya Maimuna duhun da ke cikin idonta gabaki ɗaya ya dawo haske, ta dawo kamar yadda take. Hakan ya sa suka ɗunguma suka koma cikin ƙauyensu. Mutanen ƙauye suka ji labarin dukkan abin da ya faru a daji. Sun yi matuƙar taya Hajiya Maimuna murna, kuma sun mata farin ciki da wannan al'amari da ya faru da ita na kuɓuta daga tsinuwar wannan boka. Sannan an yaba wa Ado da Musa bisa jajircewarsu da taimako akan Hajiya Maimuna da kuma irin abotar da suke duk da kasancewarsu yaya da kuma ƙaninsa.
Kasancewarsu.
Mutanen ƙauye sun yi matuƙar alfahari da wannan al'amari, sannan sun ta yaɗa labarin a tsakaninsu.
A cikin daji mai duhu mun fara tafiya. Gizo da kowane suna shan kabariya. Kanwata ce ka ji labari mai nuni. A Voice of Sadi za ka ji muryar duniya. Manya da yara duk sun hallara. Zaman tatsuniyar Hausa mai ba da sha'awa. Jimawa tana da daɗi, duk duniyar ba ka fita. A Voice of Sadi ka sami na zuba fa'ida. Mun ta shiga gaskiya, tatsuniyar mu tana jiji. Muryar Sadi ta yi rawa a duk inda ka bajibi.